Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da zuwa wannan kafa tamu mai albarka. Amma fa ku sani, idan yau kuka zo kuka fara shiga, to ku danna mana subscribe, domin akwai abubuwa kala-kala wanda za ku amfana da shi. Idan kuma kun daɗe da zuwa, ku dama abokananmu ne tuntuni, to in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, mana comment, za mu ji daɗin haka, zai ƙarfafa mana gwiwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba dai, sunana Asiya Baba. A yau ina tafe da wani abu mai muhimmanci, shine batun sana'a. Kun san dai sana'a a wannan lokacin wani abu ne wanda yake da muhimmanci a gare mu 'yan uwa mata, kai har ma da maza ɗin. Da yanzu duk wanda bayi da sana'a za mu iya cewa ya faɗo ko ta faɗo, ko ba haka ba? To, ƙawaye na matan aure, 'yan mata, zawarawa, ya kamata ku san menene wannan sana'a. Domin sana'a tana da matuƙar muhimmanci. Kar ki zauna ba kya sana'a. Idan kika zauna ba kya sana'a, mutane za ki zama musu damuwa. Domin ko ɗan katin nan dai na 100 za ki siya ki ɗan yi flashing, ai kin ga sai kin roƙa ko 'yar uwata. Amma in kina sana'ar ki, sai dai a ga kina sati ɗaya ma datan 10,000 kike sakawa. A ringa mamaki kawai. To, mu dage dai mu koyi sana'a, sana'a yana da matuƙar muhimmanci. Na farko, akwai sana'o'i kala-kala. Akwai sana'o'i wanda suka shafi za ki sarrafa su da hannunki, akwai kuma wanda sarowa za ki. To, kowanne dai kika ɗauka yana da matuƙar muhimmanci. Amma a wannan gaɓar muna magana ne akan sana'o'in hannu, ta yadda insha Allahu bayan mun gama wannan bayanan za mu koya muku ko da sana'a ɗaya zuwa biyu ne. Domin burinmu shine kowa ya dogara da kansa ya kuma tsaya da ƙafafunsa. Haka ne zai sa mu rage wasu abubuwa marasa amfani. Idan kina sana'a, 'yar uwa, ke kanki za ki fi jin daɗi. Saboda kamar yadda na gaya miki, ko me za ki ba sai kin roƙa ba, kuma ba ki buƙatar cewa sai an baki. Kawai za ki buɗe lalitar ajiyar ki ne, ki ɗauka ki je ki yi amfani da shi. Mu mata an san mu da ƙyale-ƙyale. Ko da irin sha'anin biki, wasu abubuwa, ba sai ki ringa cewa da Allah wa zai mun ankon nan, wa zai a hannu. Kina da kuɗin ki, kawai sai dai ki ɗauka ki je ki saya. To, akwai abubuwa kamar yadda na gaya muku da yawa. Da farko dai bari mu ɗauki layi irin na zanin gado, shine muke cewa bedsheet ko? To, wannan layin yana tafiya sosai fa, dan ni ma ina yin shi sosai, layin yana tafiya sosai. Don haka ɗauko takardarki da bironki ki zauna ki rubuta, za ki ji yadda ake yin su. Da farko dai akwai buƙatar ke wanda kike son ki koyi zanin gado. Kun san dai harka ta ɗinki, zai zama kina da keke, za ki nemi scissors, wato almakashi na yanka, za ki nemi magwaji, sannan za ki kasance kina da allurar ki ta hannu da kuma reza, saboda wani lokacin za ki kuskure, dole ki kunce shi. To, in kin kasance kina da wannan, ‘yar uwa, to ki matso ki ji. Shi dai wannan zanin gado da kike ganin shi, ai kin ga dai muna da mai two pillows ko? Muna da mai four pillows, muna da half set, muna da full set. In aka ce full set, ana nufin kenan kamar zai zama akwai duvet, wato bargo kenan, zai zama akwai ainihin shi bedsheet ɗin, yadin da za a shimfiɗa shi akan zanin gadon. Sannan akwai pillows ɗin, akwai throw pillow, akwai hard, akwai sweet. To, bi ni a hankali. Da farko dai ke wanda kike son ki yi half set, kin ga kina buƙatar yadin zanin gado yadi 5.5, ko mu ce yadi 6 ko yadi 5, ya danganta ga irin gurin da kike siyan yadi. Amma mu kullum muna ba da shawarar cewa a ringa siyan yadin wadatacce, saboda ko da yaya ne wanda ya ɗan miki saura madadin a ce bai kai miki ba. Shi ainihin yadin zanin gadon da zaki shimfiɗa a kan gado, kina buƙatar yadi 3, yadi 3, inci 36 shida sau uku, shi ne yadin zanin gadonki. Four pillows, kina su pillows nan guda huɗu, kina buƙatar yadi 2. Kin ga wani sauran yadin da ya rage miki zaki wannan throw pillows, hard, sweet da shi. To, ya za a yi ki yanka pillow ɗinki? Yadda za a yi ki yanka pillow ɗinki, gaban pillow ɗin kina buƙatar tsayinsa, tsayi haka, za ki cire 28 inches.
Faɗin shi ta haka za ki cire 22 inches, 21 inches, 20 inches. It's depend da yadda kike so. Bayan filo ɗinki kina buƙatar tsayinsa 32 inches. Faɗin shi daidai da faɗin yadda kika saka gaban haka za ki saka. Saboda in kika saka gaba, kamar misali mu ce mu ɗauki gaba 22 inches, baya kin sa 20 inches, to zai in kika zo kika gama tsaf kika haɗa, za ki ɗinka girman kayan ki zai hau. Ina fata ‘'yar uwata tana bi na. To idan kuka bi mu a wannan kafa tamu mai albarka, insha Allahu za ku samu abubuwa ma fiye da haka. Zan tsaya a nan, amma fa ba na daina ba ne. Da sannu duk za ki iya wa'annan abubuwan. So masha Allahu. Amma duk da haka, wanda suke neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ni akan lambobin waya kamar haka: 080, ma'ana 080 36 60 2470, 36 60 24 70. Wannan shine lambar waya. Asiya Baba ke ce muku mu zama lafiya.
Kadarar mu kwatance, harshe ba shi da